الحديث 35. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Hadith number 35. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Do not envy one another, and do not inflate price for one another, and do not hate one another, and do not turn away from one another, and do not undercut one another in trade, but rather be slaves of Allah and brothers among yourselves. A Muslim is the brother of a Muslim. He does not oppress him. He do not oppress him, nor does he fail him, nor does he lie to him, nor does he hold him in contempt. Taqwa, PT in bracket, is right here," and he pointed to his chest three times. It is evil enough for a man to hold his brother a Muslim in contempt. The word of a Muslim is inviolable for another Muslim, his blood, his prosperity, his property, and his honor. Muslim narrated the hadith. Hadisi na 35. An karbo daga baban Huraira, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, kada ku yi hassada ga ɗan uwanku musulmi, sannan kada ku yi ƙeta ga ɗan uwanku musulmi, sannan kada ku yi gaba da ɗan uwanku musulmi, sannan kada ɗayanku ya shiga kasuwancin ɗayanku musulmi, sannan ku kasance bayan Allah ‘yan uwan juna. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, musulmi ba zai zalunci musulmi ba, sannan ba zai tabar da ɗan uwansa musulmi ba, sannan ba zai ƙaryata ɗan uwansa musulmi ba, sannan ba zai wulaƙanta ɗan uwansa musulmi ba. Tsoron Allah a nan yake, sai ya nuni zuwa ƙirjinsa sau uku. Ya isa mutum daga sharri ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Dukkan musulmi akan musulmi jininsa haramun ne, dukiyarsa haramun ce, wulaƙantar da mutuncinsa shi ma haramun ne. Muslim ya rawaito wannan hadisi.